Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Daga inda Lawal yake zaune ya tsira wa abokin nashi ido saboda ya san cewa akwai abin da yau yake damun abokin nashi. Don ba haka ya saba ganin shi ba. Abubakar mutum ne dama wanda bai da yawan surutu kuma bai fiye nishaɗi ba. Sai dai yanayin yau ya fi na kullum don alamomin sun nuna sosai. Ga shi dai wannan tafiyar da ya yi ƙasar Turai ta sa shi ya ƙara fari, ga ɗan jiki da ya ƙara yi, ya yi wani fresh da shi. Muryar Lawal ce ta ɗan sa shi ɗagowa kaɗan a lokacin da ya ji Lawal na cewa, "Wai ko lafiya na gan ka ka zama wani irin so weak, jikinka duk a mace mana." A hankali Abubakar ya ɗan ɗago kanshi daga jikin kujerar yana mai furzar da iska daga bakin shi tare da lumshe idanun shi. Ido Lawal ya tsira mai tare da tattaro hankalin shi ga Abubakar ɗin. Shiru suka yi gaba ɗayansu ba mai magana daga cikinsu. Shi Lawal ido kawai ya tsira mai, don ya san zuciyar shi ce ke suya wataƙila. Sai da ya ɗan nisa kaɗan sannan ya fara magana kamar wanda bai son buɗe baki. A cikin 'yan daƙiƙoƙi Abubakar ɗin ya jero wa Lawal ɗin irin ɗanyen hukuncin da iyayen shi, musamman ma kakan shi, ya yanke mai na yi mishi aure da 'yar uwarshi ba tare da sanin shi ba. Lawal ya ce cikin dariya, "Kai amma kai ɗan gata ne Abubakar." Wani kallon kai wawa ne ya manno wa Lawal a lokaci guda. "Yanzu ashe ma abin alheri ne ya same ka, shi ne har ka tayar min da hankali haka? Wallahi na ɗauka ko wani babbar matsala ne kake ciki." Abubakar ya ce, "Ka san da alƙawarin da na yi wa mutuniyar taka ko?" Fuska Lawal ya ɗaure a lokaci guda ya ce, "Wa kenan? Ba dai wannan tsohuwar Salawa ba, don ban san me ka gani a jikinta ba. Wai ko dai wannan big breast ɗin nata ne ke ruɗar ka ne man?" Cikin wani irin yanayin murya Abubakar ya ce, "Ka ji illar ku masu sa ido. Ni yanda yanzu zan faɗa wa Salawa nake tunani." A fusace Lawal ya ce, "Ina ruwanka da wata Salawatu can? Tunda har Allah ya rufe asiri ya baka 'yar uwarka a gida." Shi ma Abubakar ɗin cikin wani murya kamar zaki ya ce, "Na faɗa maka cewa ina son abina haka, a haka kuma zan aure ta." Kallon shi ya yi a cikin mamaki Lawal ke yi, ya tako zuwa har inda Abubakar ɗin yake zaune cikin ruɗani. Lawal ya ce, "Ka kwantar da hankalinka abokina, wannan abun mai sauƙi ne. Ni a ganina wannan babbar wahala ne. Ni a ganina wannan babbar wahala ne kake son jawo wa kanka. Salawatu, zamanta a cikin irin matanmu na ƙasar Hausa." Idon shi ya rufe gaba ɗaya wannan karon tare da kwantar da bayan shi a saman kujera. Lawal ya ce, "Ka rufa wa kanka asiri ka kama 'yar uwarka kamar yadda iyayenku suka yi muku gata. Shin wai kana ganin ita ma yarinyar ba ta da wanda take so ne? Amma fa ta yi haƙuri, ta yi biyayya ga iyayenta. Haka kai ma dole ne ka haƙura ka yi biyayya don gamawa da duniya lafiya. Haka kai ma dole ka haƙura ka yi biyayya don gamawa da duniya lafiya." Har zuwa yanzu shiru yake idon shi a rufe tamkar mai barci. Zuwa can ya ɗan yi huci kamar ƙosasshen doki. "Ina zan sami gida mai girma don in sake wuri? Don wannan da muke a ciki ba zan iya zama da mata biyu a wannan gidan ba." "Ka bari za a samo maka idan na yi magana da Musa dillali." "Ok kawai ya ce tare da miƙewa ya kwashi keys ɗin motar shi da wayoyin shi ya nufi hanyar fita. Cikin 'yan watannin nan da aka yi Minat ta soma mantawa da zancen da ke damunta a lokacin. Jikinta ya soma wani irin canzawa a lokaci guda, saboda irin kyakkyawar kulawar da Anty Amarya ke ba ta a lokacin. Jikinta ya fito yanzu sosai har da ɗan tsayi ta ƙara. Mazaunai da ƙirjinta sun cicciko yanzu ya fito da kyau. Yanzu Anty Amarya ta koya mata gyaran kai da amfani da man gyaran gashi kala-kala. Hakan ya sa gashinta ya ƙara tsayi da taushi har da wani santsi ya sauko har zuwa kafaɗunta. Kamannina na jinin Fulani ya fito yanzu da kyau. Izuwa yanzu duk na cire wani damuwa a tare da ni. Na manta da zancen wai wani aure. Izuwa yanzu duk wani girki na zamani da ya yi suna anty ta koya min. Kwalliya yanzu na san yadda ake sa kaya irin yadda ya dace. Yadda Anty Amarya ke kula da uncle tun daga tattali, nuna mai so da ƙauna, tsafta, kissa, tarairaya, mutanen gida da na waje. A lokaci-lokaci mukan yi waya da mahaifina ko mamana da 'yan uwana.
Anty Samira takan kira ni mu gaisa wasu lokutan, sai dai kiran nata kamar duk zolaya ce nake gani. Don sharri takan mun sosai a hirar. Ƙamshi kawai ke tashi tun bai fito daga ɗakin ba, gidan ya kaure da ƙamshi mai daɗi. Ya fito falon yana ƙoƙarin ɗaura agogo a hannun shi, key ɗin motar shi ya ɗauka a saman TV stand, gurin da yake yawan ajiyewa. Sadiya wacce ke zaune tana waya ta bi shi da idanu. A lokacin ne shi ma ya gama ɗaura agogon shi, ya ɗago kai ya kalle ta. Zan ɗan fita sai na dawo. Har ya fara hanya ya ɗan jiyo yana ce mata, ina ganin za mu tashi daga gidan nan ba da daɗewa ba. Maimakon Sadiya ta nuna farin cikinta ko rashin jin daɗinta, sai kawai ta yi tamkar ba ta ji ma me ya ce ba. Sai ɗan daddanna wayarta da take yi, yana tafe yana ɗan dube-dube a cikin motar shi. Tsarabar da ya siyo mata yake ƙoƙarin dubawa gurin da ya ajiye. A can ƙasar kes ya hango ɗan kit ɗin da ke ɗauke da sarƙa. Wayar shi ya ɗauko don ya shaida mata cewa yana kan hanya zuwa gurinta fa. Kira ɗaya biyu ta ɗaga wayar a cikin jin daɗin rashin barinta da Abubakar bai yi ba har izuwa yanzu. Tsaye yake inda ya jingina jikin shi a motar shi, wayar shi ya ɗauka ya kira ta don ya shaida mata cewa ya iso. Fararen kujerun roba guda biyu ta bayar aka kawo masu waje don su zauna. Komawa ya mota ya ɗauko ɗan kit ɗin nan da ya zo mata da shi tare da sauran tarkace. A lokacin ne Salawatu ta fito a cikin wani shiga ta matsatstsun kaya a jikinta, sai ɗan gyale da ta yafa a kafaɗarta. Cikin wani irin murya tana karairaya take mashi oyoyo. Bayan sun ɗan gaisa ne sun yi ya bayan rabo tare da tambayar shi jama'ar shi. Can ta yi shiru yayin da Abubakar yake ɗan duƙe da kanshi yana daddanna wayar shi. Tambaya ta jefo mai da cewa yanzu shi kenan ba za a aure ta ba, yanzu shi kenan ba zai aure ta ba yake nufi? Tambayar ta yi da cewa wa ya faɗa mata hakan? Wani daɗi ne ya kama ta don jin me ya ce. Shi ma tambaya ya jefo mata a lokacin. Ya ce za ki yarda ki zama ta uku ko? Shiru ta yi can ta ce in dai har da kai zan zauna ai ko ta huɗu ne zan zauna. Good, to ki bari idan na tafi gida garinmu za mu zauna da 'yan uwana a gida. Zan dawo insha Allahu don mu san inda zancen zai kwana. Daɗi sosai ta ji a lokacin, daidai har yanzu alamu ya nuna cewa yana ra'ayinta. Ranar Alhamis ya baƙunci garin Birnin Kebbi don ganin lafiyar iyaye da 'yan uwa. Da ganin shi ka san cewa ya zama wani babba a yanzu mai cin gashin kanshi. Kwarjinin shi ya ƙara haskawa, hasken shi ya fito sosai. Ya ajiye saje a fuskar shi, ya yi mashi kyau kamar wani Balarabe. Tun daga nesa Malam Tsoho ya hango irin yadda jikan shi Allah ya masa ɗaukaka a lokaci guda. Godiya ya yi wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ya ƙara gode wa Allah da ya nuna mai wannan baiwar daga zuri'ar shi. Da murmushi a fuskar shi yake taron jikan nashi tun daga nesa. Amma sai ya ga Abubakar ɗin ya ɗan ɗaure mishi fuskar shi ba kamar kullum irin yadda suka saba tarar junansu ba. Ƙara murmusawa ya yi a cikin hikima don ya san cewa har yanzu jikan nashi yana fushi da shi kenan. Duk da haka bai nuna wa Abubakar ya fahimci me yake nufi ba. Da murnar shi kamar kullum yake cewa, baƙin Ingila ne tafe a wannan lokacin? I malam, ni ne. Yayin da yake ta ƙoƙarin cire takalmin ƙafar shi kamar kullum don girmamawa. Kafin su gaisa da malam jama'a har sun fara taruwa don mashi sannu da zuwa. Hakan ya sa ya ɗan dakata da malam ɗin ya fara gaisawa da mutane. Motar da ya zo da ita ta ɗauki hankalin jama'a da dama saboda girman jif ɗin. Ba shi ya samu kanshi ba sai gab da magariba, a lokacin har Malam Tsoho ya fara alwala. Don haka shi ma ya miƙe ya suri butar da ke kusa da shi don ɗauro alwalar. Malam na cikin masallaci yana sallah, don haka ya wuce zuwa cikin gida gurin mahaifiyar shi, wacce tun zuwan shi tamkar ta yi tsuntsuwa ta fito gurin da suke zaune da malam, don kar ya zuga shi ya karɓi auren da suka laƙaba mashi na Minatu. Ta aika 'yan leƙen asiri sun fi mutum uku don a ga ko suna wani zancen sirri da kakan nashi. Amma sai yaran su koma su ce mai ba sa ma tare da malam ɗin. Zaune yake a sashin mahaifiyar shi a saman tabarmar roba da ta shimfiɗa mai. A hankali yake bin ɗakin da kallo yana kallon mamaki. Dan sai ya ga ai babu komai a ɗakin, sai dai kuma ya ɗan juya yana fuskantar Mama Ladi, wacce ta koma saman gadon katakon da ke ɗakin nata. Ƙamshin Abubakar duk ya gauraye ɗakin sai tashi yake yi. Mama, mun same ku lafiya, yaya jama'a? Ya wajen su yaya Mariya da sauran 'yan uwa? Duk lafiya lau suke, ya aiki, ka dawo lafiya? Wallahi lafiya ƙalau mama. Yaya wajen iyalinka, tana lafiya ko? Lafiya lau mama. Mama ta ce to madalla.
Ɗan shiru ya yi, can ya ɗago kai yana fuskantar mahaifiyar nashi. Yaya gajiyar biki da kuka sha? A take fuskarta ya canza a lokaci guda. Kana can, ka ji yadda tsohon nan ya gwada mana son rai da son zuciya ko? Murmushi ya sauke tare da ajiyar zuciya ya ce, na ji yadda abin ya faru ai mama. Na faɗa musu gaskiya wannan zancen ba mai yiwuwa ne sam. Ai kana da ‘'yan uwa da mahaifansu suka fito ciki guda da naka mahaifan. Me yasa ba a haɗa su da kai ba sai irin waɗannan baƙin irin na gidanmu za a lanƙaba maka don a mallake min kai in kasa gane maka kamar yadda uwarta ta hana ubanta ƙara aure. Wani iri ya ji a cikin zuciyarshi don ya san cewa akwai fitina kenan a tsakanin mahaifiyar shi da shi a kan wannan zancen. Don dai shi a gaskiya ba zai iya tozarta wannan ɗan tsohon mai mutunci a cikin faɗin shiyyarsu ba. Murmushi ya saki tare da ajiyar zuciya ya ce, wato al'amarin ne ba shawara a ciki wallahi. Amma ai ni ba auren gida na so in ƙara yi ba a yanzu. A to, na dai faɗa musu su san yadda za su yi da 'yarsu mai kama da zubin yanyawa. Mama, bari in je in ɗan ga su Baba a waje don ba mu gaisa da su ba na shigo. To abincin fa? Ko sai ka dawo za ka ci? Tafe yake maganganun Mama Ladi yana mishi yawo a ƙwaƙwalwar shi. Daidai fitar shi ƙofar gida ya yi daidai da dawowan Baba Sama'ila daga gurin jigilar shi. Yana ƙoƙarin ɗauko leda daga gefen shi. Leda ce da ya siyo tsarabar ƙauye daga ciki. Baba Sama'ila mutum ne wanda bai zama a cikin gari sam, yana daji gurin biɗar kuɗi ko da yaushe. Ganin ya fito ɗauke da ledar a hannun shi ya sa Yaya Abubakar da sauri ya nufi gurin shi don ya karɓi ledar. A cikin ladabi ya duƙa yana gaida baban nashi kuma surukin shi. Da mamaki Baba Sama'ila ke kallon shi don bai san ya zo gidan ba. Sai yanzu idon shi ya gano mai ɗirkekiyar jif ɗin da yake fake a ƙofar gidansu. Sannu da zuwa, cikin ‘'yar ruɗani da jin kunya yake mishi. Shi ma dai yau wani nauyin Baba Sama'ilan yake, wanda yake abokin hira da kuma shawarar shi. Shiru yau yake jin kunyar shi da nauyin shi wanda bai san dalili. Shi ne yau yake jin kunyar shi da nauyin shi wanda bai san dalili ba. Ledar hannun Baba Sama'ila ya karɓa zuwa cikin gida inda ya shiga sashin nasu. Mama tana tsaye a tsakar gida tana ƙoƙarin harhaɗa kaya saboda dare ya yi. Idan dare ya yi, Mama Saratu ba ta barin kowa a tsakar gidanta a waje, saboda koyi da barin kaya a waje manya sun ce bai da kyau ko kaɗan. Don haka daga kayan aikinta randar ruwa ta rufe su da manyan bahohi. Har murhu da mama ke girki a kai sai ta sa wani ƙarfen kwano ta aza a sama. Takalmominsu a kwashe su a aza su a cikin wani ƙaton kwali ko buhu. Idan da dare ne ka shigo sashin nata, sai ka ce ai ba mace a cikin gidan saboda gurin yadda yake komawa. A cikin mutuntawa kamar kullum yake cewa, Mama Saratu, mun same ku lafiya, ya gida ya jama'a? Alhamdulillah, ka dawo lafiya? Cikin ɗan murmusawa ya ce lafiya ƙalau. A hanyar shi ta zuwa gurin Malam Tsoho ne ya samu Baba Sama'ila tare da mahaifin shi. Wannan abun ba wai wani abun mamaki ba ne don ganin su a tare saboda kowa ya san cewa sun fi kusa sosai. Sai dan shawarar gudunsu bai wuce guda ba. Baba Buhari ne ya ce ma Abubakar, kai mai sunan Malam ji mana. A cikin ladabi ya nufi gurin da suke yana ƙoƙarin kaiwa ƙasa. Baba Sama'ila ya ce a'a a'a haba tsaya mana ka ji. Don haka ya ɗan tsaya daga gefensa a cikin ladabi. Baba Buhari ne ya fara magana da cewa na san gurin malam za ka nufa yanzu. To ka tsaya ka ji me zan faɗa maka da kyau kafin ka isa. Ka bi a hankali akan duk abin da malam ɗin zai faɗa maka idan kun zauna. Muna fatan mu ga mun gama da mahaifinmu lafiya akan duk wani doka ko umarni da zai ba mu a gidan nan. Kai ma muna maka wannan fatan a kanmu don ka gama da kowanmu lafiya. Kai ya ɗan kaɗa alamar ya gamsu da zancen mahaifin shi. Baba Sama'ila ya ɗora da cewa ka sanya wa zuciyarka haƙuri da dangana tamkar kowane ɗan adam da ƙaddara ta hau shi. Allah ya muku albarka gabaki ɗayanku ya ba ku kuma ɗiya masu albarka kamar ku. Daga haka suka umarce shi da ya ƙarasa gurin mahaifinsu ɗin. A zaune malam ɗin yake yana wuridi kafin ya shiga gida. Yau ma dai don yana son zantawa da jikan shi ne a asirce, shi ya sa bai shiga gida ba har zuwa iwar haka. Ɗan ƙara gaisawa suka yi sama-sama inda Abubakar ke sauraron tsohon cikin ladabi. To, kamar dai yadda muka yi da kai a cikin waya tun kana can ƙasar waje. Maganar tana nan kamar yadda ka ji ɗin da farko, don haka yanzu ina son in ji Wane shawara ka yanke a kan zancen da muka yi da kai a waya? Wani irin gumi ne ya ɗan feso mai a saman goshin shi. Bakin shi na da maganganun faɗi amma ba zai iya faɗin su kai tsaye a gaban malam ɗin ba, saboda kwarjinin da tsohon ya yi mishi a yau. Dan fuskar sam yau babu zancen jika da kaka. Uba ya koma masa yau sak. Daurewa ya cikin dakewar zuciya ya ce ban da abin da zan ce a kan zancen, don ni a gare ni wannan ya wuce. In har akwai matsala a kan zancen bai wuce tsakanina da mahaifiyata ba. Yanzu zancen da ke a gabana shi ne a kan maganar wannan yarinyar da na fara gabatar maka da zancenta ne. Don na riga na yi alƙawari da ita da 'yan uwanta cewa zan aure ta. Shiru Malam Tsoho ya yi don bai san me zai ce wa wannan jikan nashi mara godiyar Allah ba. Wanda aka aura wa mace kamar Aminatu, shi ne kuma wai har yake hangen wata mace can daban. Fuskar Malam Tsoho ya canza mai daga 'yar fara'ar da ke a fuskar nashi zuwa ɗaurewa. Su Baba Malam ya ce a kira mashi don ya faɗa musu sabon zancen da Abubakar ya zo musu da shi kuma. Dukkansu shiru suka yi suna sauraron maganar da mahaifinsu ke faɗa musu. Gaba ɗayansu suna daga zaune duk sun yi shiru daga gurin da suke. Kowa da irin abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Wasu daga cikinsu sun ji daɗin hakan don yanzu babu wani jin daɗi daga ɗiyar ɗan uwansu wanda suke ganin kamar su da 'yarsu sun take kenan ai. Baba Buhari ya fara faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba a lokacin. Ya ƙare da cewa don haka ka yi maza ka janye wannan zancen don ba za ka maishe mu mutanen banza ba. Baba Sama'ila ne ya ce a'a haba yaya, idan fa har za mu yi wa yaron nan adalci to mu bar shi ya auri wacce yake so. Dan dai kowanmu a nan ya san da wannan zancen da yake magana a kai. A cikin ɓacin rai malam ya ƙara tsira mashi ido, ya rasa me zai ce wa jikan nashi kuma. Wannan yaron yana so ya jefa 'yar uwar haihuwar shi a matsalar rayuwa. Shi ko Abubakar ko a jikin shi, dan dai ya san cewa ba zai daina wannan abin da yake da niyyar yi ba. Saboda ai wancan ƙudurin su ne suka aiwatar mai, don haka shi ma yanzu ga nashi nan ya gabatar. Ganin yadda kowa a gurin ya yi shiru ba wani wanda ke iya cewa komai a kai. Baba Sama'ila ya ɗan yi jim don ya san abin da zai yi shi kaɗai ne zai iya yin hakan kai tsaye. Numfasawa kaɗan ya sai ya ce cikin gyaran murya, tunda wannan shi ne ra'ayin shi malam, ina mai nema wa Abubakar alfarma, a bar shi ya yi abin da zuciyar shi ke so. Gaba ɗayan suka ɗago kai suna ma ɗan uwan nasu kallo cikin mamaki. Malam Tsoho wanda bai ce komai ba a lokacin sai ƙoƙarin miƙewa tsaye da yake yi don shiga gida saboda lokacin shigar shi har ya wuce. A daidai zai miƙe tsaye ne yake cewa, na biya sadakinka da jikata 50,000. Idan ka ga dama ka haɗa mata lefe. Dan na so haɗawa na ce bari in bari har ka dawo, sai ka haɗa mata da kanka. Daga haka ya cike abin shi ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Shi ma dai Baba Buhari miƙewa ya yi ya bi bayan mahaifin shi zuwa cikin gida. Ya rage yanzu daga shi sai Baba Sama'ila a zaune can. Baba Sama'ila ya ce ka bari mu bi malam a sannu har ya sauko, don komai da albarka a cikinsa ya fi daɗi a ganina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.